Mun ga yadda cuta ta coronavirus ke ta watsuwa a duniya. Abin mamaki, Afirka mu aka rena, ake ga koma baya. Da Allah ya kaji continents da ake da su na duniya, kusan mu ɗin ne dama-dama. In ka je Asia, mun fi su dama-dama. Idan ka tafi Europe, mun fi su dama-dama. In ka je Amurka ta yamma, mun fi su, ta arewa mun fi su dama-dama, ta kudu mun fi su dama-dama. So ala ayyi halin, sai ya zama mu ɗin yanzu kuma sai abun Allah ya kawo da sauƙi. Sai mu ɗauki mataki na addu'a, don ba a yaban ɗan kuturu sai ya rasu da yatsu. So kula ga wannan tsawon lokaci, sakenmu yana da yawa. Duk da dai a Najeriya, duk wanda suka yi tafiya a kwanakin nan sun yaba ƙoƙarin da ake a airport in sun kwatanta da wasu wurare. So dole a tsaya kuma da addu'o'i da ɗaukan matakai irin na shari'a da na kiwon lafiya, ba kasawa ba ne wannan. Mu yi ƙoƙari. Za mu ga wasu ƙasashen Laraba yin sallan jam'i ma ba a iya yi. Ko jiyan nan zuwa shekaran jiya, a masallatai a Kuwait in an kira sallah sai dai a ce "Sallu fi rihalikum." Ƙasashe da yawa sai an kira sallah sai ce to kowa yi sallah a gida. Yanzu akwai gidajen da gaba ɗaya a kulle ake, ba a fita. Za ka gan su irin Italy, sai ka ga ba a maganan fita ma, a gida ake kulle, kuma ba wanda ya san yaushe za a ce ga ranar fita. So waɗannan al'amura ne duka da mu yanzu ba ƙaramin ni'ima ba ne. Gashi mun yi sallan magariba a jam'i, za mu yi karatu. Wa yake maganan ta'alim yanzu a wannan wuraren? Ba a maganan ta'alim. Masallaci dai mai daraja irin ta harami kaga an kulle shi, wanda last time da aka kulle ina ga tun 1979, shekara 39 da aka samu wata jarrabawa, amma sai yanzu aka yi. To kaga aka kulle masallacin Makka da Madina, to ake magana masallacin Annur ko masallacin Fantami? Kaga ai ba a maganan su. So ala ayyi halin, mu tsaya da addu'a. Ita waɗannan annoba idan suka zo, ba a san me ƙarshen su ba. Kuma in ka kula na Turai din, gaskiyar magana, da sauran ƙasashe sake aka yi. Farkon abin sai ya kawun ba a damu ba, sanda abin ya cakuɗe kuma sai ya zama duk lissafi ya dame. So Allah ta'ala ya ƙara kare mu. Waɗanda suke masu imani in suka rasu a cikin, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai.